Hadisi wanda yake cikin madarik na fatawar wajabcin infaki, a ciyarwa ga miji da matarsa a matsayin haƙƙi, kuma wanda ya shafi jigogi guda huɗu wanda na faɗa: jigon ciyarwa, jigon tufatarwa, jigon wurin zama, da kuma abin da ya shafi jigon magani da menene aka kira shi, gudawa, wato kula da lafiya, abin da ya shafi kayan girki, abin da ya shafi shimfiɗa, abin da ya shafi lulluɓi, abin da ya shafi kayan kwalliya. Duka waɗannan suna wuyan miji ne, shine kuma ya wajaba ya aikata. To menene madarik? Ayar Alkur'ani na karanta wadda ta yi magana akan wannan hukunci, sai kuma sahiha ta Abi Basir. So shine nake ishara zuwa ga cewa abin da ne magana jiya, abin da ya shafi a ilimin hadisi da kuma a kafin mu zo mu ce sahiha da mu tabbaka ka'ida cewa hadisi akwai mutawatiri ta fuskan wanda suka rawaito shi da ya so zuwa gare mu daga zamanin wanda ya faɗa shi, wanda ya faɗa ko zama manzon Allah ko zama da bai tare da salam, a kowane ya yi daidai. To wannan ɗin ko zama ta hanyoyi masu yawa wanda ba za su iya, ba za a iya suranta ƙarya ba a dukkan, ba za a iya suranta dacewar sa ƙarya ba a dukkan ɗabakokinsa, ko ya zama to kuma a wani abu ne wanda yake bai kai haka ba. To idan bai kai haka ba, to za a yi aiki a kansa kashi, za a samu kashi uku, ko a samu waɗanda suka rawaito shi in ta wurinmu ne daidaitattun 'yan imamiyya ne waɗanda suka rawaito shi a dukkan ɗabaƙat ɗin su, ko ɗabaƙa ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai ne, ko ɗabaƙa ce tun daga ɗabaƙar da aka faɗa ya furta har zuwa ɗabaƙar wanda ya ji daga gare su, wanda ya ji daga gare shi, da wanda ya ji daga gare shi, da wanda ya ji daga gare shi, har zuwa lokacin masu su zama halin su guda ɗaya ne, shine cewa mene a adalin ɗan imamiyya ne wanda ba gurɓatacce ba ne ba. Haka ne fi jami'i da wakati. Ko kuma abin da yan sunna suka ruwaito daga ta hanyar su, su kuma yan sunna suna ƙara ruwaito a magana ɗin ne ta fuskar ne, suna ruwaito wannan magana ne ta hanyar su, suna faɗin cewa abin da tamu dhabt ya ruwaito ghairu mu'allaf bi shafi, ya zama to mai cikakkiyar hadda ne, ba mu'allali ba, ba shafi ba. Haka ne wanda sun faɗi wannan. To saboda haka nan muna faɗi akwai ruwayoyi, akwai hadisai waɗanda suka zo suna tabbatar da wannan tsari. Daga ciki ƙur'ani, bayan nan sunna sahihata wasu akwai mun faɗa tukulan, saboda mu a gurinmu akwai sahihin hadisi. Idan ɗabaƙoƙin masu ruwayar ba su kai waɗannan ba, to zai iya zama hasani. Idan a cikinsu daga cikin ɗabaƙoƙin an samu wani marwaci wanda kuma shi ba ɗan imamiyya ba, ba ɗan ithna a shari'a ba, to in ya kasance mai gaskiya, gaskiyarsa ba za a yi watsi da ita ba, labari yake so kawai. To saboda haka idan an samu mai gaskiya daga sauran mazhabobin musulunci ko daga sauran tawa'if na shi'awa, kamar yan fadahiyya, kamar yan ismailiyya, kamar yan Zaidiyya, to za a iya ɗaukan hadisin a matsayin muwaffaqi. Saboda haka ce a ce muwassaqatu fulan, hasanatu fulan, idan hadisin hasan, hadisi ne hasan, ruwaya hasan. Idan ruwaya ce sahihiya sai a ce sahihatu fulan. Da wannan kalmomi din suna maka ishara ya zuwa ga cewa matsayin waɗanda suka ruwaito da kuma hawa hawa ne ba ɗaya ba ne, waɗanda suka ruwaito hawa hawa ne ba ɗaya ba ne. To saboda haka nan idan da'ifi ne kuma, kamar yadda muka yi karatu a nan wurin, yana da kashin da ya wuce 30, wasu sun kai wajen kashi 40. To shi kuma za a ƙara zafin aiki ne dan za a aiki da shi. Hadisi da ifi ba aiki da shi ba ne ba.
Mafi ƙarancin da'ifin hadisi shine hadisi mawdu'i. To hadisi mawdu'i shine wanda aka tabbatar da kagarsa aka, wanda aka dangana ma bai faɗa ba, shi ma'asumin bai faɗa ba, amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a wurin dukkan musulmi, ko kuma ɗaya daga cikin Ahlul Bait alaihi salam tsarkaka bisa itiqadin mabiya Ahlul Bait alaihi. To saboda haka nan a wannan da'ifi din ba cewa da'ifa ta kula babu, saboda shi da'ifi ya karkasuwa da yawa. Na'am, shi ma sahihi bisa wasu la'akarori an rarraba shi, sahihul li zati, sahihul li ghairihi, hasanul li zati, hasanul li ghairihi, duk wayannan ba sa tasiri a wurin karbuwa da wurin aiki. Saboda haka nan za a yi aiki da su, hatta da'ifin hadisi idan ya zama to an masa aiki ya cika sharuɗan aiki, za a yi aiki da shi. Idan aka samu ta'arud tsakanin sahihi da sahihi, ana iya samun ta'arud ko tsakanin hasani da sahihi, ko tsakanin sahihi da kaza. Idan tsakanin hasani ne da sahihi, to sahihi za a ɗauka. Ma'ana ma'anar abin da yake karantarwa sai zama yana karo da ma'anar abin da hasani yake karantarwa, to sai a yi watsi da hasani din, sai ya riko da sahihi, saboda sahihi martaban shi yana sama da hasani. Haka ne? To hasani kuma martaban shi yana sama da muwattaki. Idan ko da sahihi da sahihi ne ma'anoninsu suka yi karo da juna, to sai a nemi abin da ake kira da murajjahat. Wannan murajjahat shi ne wanda za su rinjayar da wani akan wani. In aka samu murajjahat din daga cikin wannan murajjahohin daban-daban, wanda zai sa a yi aiki da guda ɗaya, sai a yi aiki da guda ɗaya. In ba haka nan ba, shi kenan sai su ba da gaba ɗaya. Wa in ta'arada ta saqata. Idan dukkan murajjahat din ba su yi aiki ba, kuma wannan yana cewa kaza wajibi ne, wannan yana cewa wannan kaza a makaru haramun ne, shine karo da juna din. Ba wannan ya ce wajibi ba ne, wannan ya ce a mustahabi ne, a wannan ba karo da juna. Tsakanin wajibi da mustahabi ba karo da juna, tsakanin haramun da makaruhi ba karo da juna, amma tsakanin mustahabi da makaruhi da karo da juna, tsakanin halal da haram da karo da juna, tsakanin wajibi da kuma abin da ba wajibi ba, haka ne, da ja'izi akwai karo da juna. In wannan ya ce wajibi ne, wancan ya ce ja'izi ne. Nau'o'in abubuwan da za su haifar da ruwa ta karo da juna akwai shi a ilimin hadisi. Shi kuma wannan ana darasa shi a lokacin da ake darasin matan. Su kuma mazajen da suka rawaito ana gane adalarsu saboda tabbatar da hadisin da yake kodin akan asasin mene, akan ta hanyar ilimin da ake kira ilimin rijal, sanin mazajen ruwayar hadisi. Har ma wasu malamai kamar ɓangarorin Ahlus sunna sun ce wannan shi ne ke halatta a diddigin mutane, a karanta halayyar mutane a diddigin su sosai. Saboda Allah yana cewa ya alladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Saboda haka ne idan lamarin addini babbai zaman to haka, lamarin addini yana da girma, lamarin ya ta'allaka da addini, lamarin ya ta'allaka da aikata wajibi ko a guji haram da sauransu, wanda haƙƙi ne na masu ne kawai, wani bai da haƙƙin ya gaya ma, wani bai da haƙƙin ya sama doka. Haka ne? To tunda haka ne, to saboda haka ana buƙatar amintattun mutane. To kaji inda zancen sun Aisha, sahihin hadisi za a aiki da shi, hasanin hadisi za a iya aiki da shi, muwaddaqin hadisi za a iya aiki da shi,